Furta kalmar shahada ya mutu. Na biyu shine zamanto yana aikata alkhairi, yana cikin sallah sai ya faɗi ya mutu, yana karatun Ƙur'ani ya faɗi ya mutu, yana miƙa sadaka ya faɗi ya mutu, yana alwala ya faɗi ya mutu, yana dai aikin alkhairi. Suna nan hawa-hawa har guda 10. Daga cikinsu da akwai mutum ya mutu da tsananin ciwon ciki, tsananin ciwon ciki. Daga cikinsu akwai mutum ya mutu da tsananin rashin lafiya. To kaga akwai ciwo na mutuwa, akwai ciwon da ba na mutuwa ba. Wani sai ya gama shan raɗaɗi gaba da har an fitar da rai da shi ko sai ya tashi. To daman ciwon ba na mutuwa ba ne. Aka ji Bahaushe ya ce daman ciwon ba na ajali ba ne. In na ajali ne, to daga wannan rashin lafiyan za a ɗan ba shi sauƙi ko da na minti 30 ne, ne ce zai samu damar yin magana da mutane. A ce ai jiki ya yi sauƙi, jiki ya yi sauƙi, gashi ma ya samu bacci. To bayan wannan kuma sai ka ga ya rasu. Da yawa mutum baya mutuwa a cikin tsananin wannan zafin, kaɗan ne suke mutuwa irin wannan. Sai an ɗan samu sauƙi kaɗan, sai ya samu sauƙi, gashi yana magana, ana magana da shi, gashi har ya sha kunu, har ya sha ruwa. To sai kuma a baku mamaki daga baya, sai ku ji wuf ya tafi kuma. Sai a'a, har mun sa rai da shi ya tashi. Saboda haka uwa, ka yi rayuwa akan aikin alkhairi, kuma ka fifita son lahira akan duniya. Ka ba ma kanka training, zuciyarka ta zamanto ta fi son lahira akan duniya, ta yadda komai kake da shi a duniya aka raba ka da shi, hankalinka ba zai tashi ba. Amma mutuwa ta same ka kana ƙwalla farai da wani abu a duniya, to wallahi ba ƙaramin haɗari ba ne, ba ƙaramin haɗari ba ne. Allah ya kiyashe mu.
Amin.
To wannan shine alama na mutuwa. Sai ce ila rabbika yawma idhinil masak. Ka daina buge-bugen asibiti, aje nan asibiti, aje can, aje can. Ba fa tashi za ka yi ba fa, a'a, za ka zarce ne gurin Allah. Sai an gama yawon asibitin kakaf, an gama kashe-kashen kuɗin, sai kuma ka ji an mutu kuma. Da yawa sai ka ji an to gashi da ma an sani da ba an ta kashe wannan kashe-kashen kuɗin ba, ko Abdullahi, da ba an ta kashe-kashen kuɗin nan ba, sai ba an gama kashe kuɗin kaf, sai kuma mutuwar ta zo. Da yawa haka tana faruwa, tana faruwa. To saboda haka ba za a bar mutum a cikin rashin lafiya ba. In kana da mara lafiya, za ka iya ƙoƙarinka ka sama mishi magani. Allah zai baka ladan wannan ɗawainiyar, zai baka ladan wannan wahalar da duk waɗanda suka taimaka a cikin ƙoƙarin sama ma musulmi lafiya. Shi yasa ake so idan aka ce ga wani musulmi bai da lafiya, to ka ba da gudunmuwan da za ka iya don a nema masa lafiya. In an ce ga wani musulmi a cikin wata annoba, ka yi ƙoƙarin ka ba da gudunmawanka na ceto shi daga annoban nan, kai kuma garkuwa ne a wajenka. Idan an ce ga wani musulmi a cikin yunwa, ka yi ƙoƙarin ka ceto shi daga cikin yunwan nan, kai ma garkuwa ne a wajenka. Allah zai kare ka daga abubuwa da dama a sakamakon yaye ma musulmi bakin ciki. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce duk mutumin da yaye musulmi bakin ciki ɗaya daga cikin bakin cikin duniya, to Allah zai yaye masa bakin ciki ɗaya daga cikin bakin cikin lahira. Da bakin cikin duniya da lahira matsayinsu ɗaya ne? Ya ba ɗaya ba ne. Duk musulmin da ya ba, duk wanda ya ba musulmi sutura ya sa ya yi sallah da ita, ya ba shi sutura, ya tsare al'aurarsa, ya zama cikin mutunci, Allah zai musanya masa da sutura ta gidan aljanna. Ɗaya suke?
Bai ɗaya suke ba. Kullum ka dinga jin cewa idan musulmi yana cikin damuwa, ya ce ga damuwa, to ka ji ka yi wani abu a ciki, kai jari ka kafa, jari ka kafa kanka. To shine shiga shi zai koma ga Allah. An karanta ko? Fala saddaka.
Na makaranta.
Fala saddaka wala salla. To yanzu mai ribar wannan rayuwar? An tara abun duniya, an yi gine-gine, an yi mallake-mallake, amma har ya koma ga Allah bai tsaya ya koyi da ake sallah ba. Yawancin mutane ba haka suke ba? Eh? Yawancin mutane haka suke. Ana mutuwa ne koma ga Allah ba iya sallah ba. Duk shekarun da aka yi a duniya ba sai an koyi sallah ba. Mafi yawancin mutane haka suke koma ga Allah. Wala saddaka wala sallah. Bai gaskata ba, bai gaskata mutuwar tana iya zuwa a kowane lokaci ba. Yana ganin kamar yana da wata dabara ko yana sauran rayuwa, tunda shi ba mara lafiya ba ne, shi ba dattijo ba ne, saboda haka ba zai mutu yanzu ba. Bai gaskata yadda mutuwa take ba. Wala sallah, bai tsaya wata sallah ta kirki ba. Mutum ya gama rayuwarsa bai tsaya ya koyi yadda ake sallah ba. Wace asara ce irin wannan? Walakin kazzaba wa tawalla, amma ya karyata ya juya baya, ya karyata ko ya ce ba lahiran gaba ɗaya, kafuri ne shi, ko kuma lahiran a baki ne kawai. Ya yadda akwai lahira amma a baki kawai. Wa tawalla, ya juya baya daga dukkan abin da ake faɗa game da lahira. Ba zai tsaya ji wa'azi ba, ba zai daina sabon Allah ba, ba zai daina zalunci ba. Wanda yake yana zalunci ai bai gaskata lahira ba. Malamai suka ce rashin gaskata lahira ba sai mutum ya ce lahira ƙarya ne ba, a ayyukan da yake yi suna nunawa cewa bai yadda akwai lahira ba. Saboda baƙin zaluncin da mutum zai tara ma kansa, kuma ya san za a yi hisabi. To in mutum ya san za a yi hisabi, za a karɓi haƙƙin kowa a maida masa, ai da ba zai wannan zaluncin ba. To rashin daina wannan zaluncin to ya nuna ya ƙaryata lahira kenan. Nan ka tsaya ko?
ثم ذهب.
Thumma dhahaba ila ahli yatamatta. Shi harkarsa na duniya kawai yake yi, yana ta harkokinsa a cikin iyalansa, yana ta shaƙatawa, a ci wannan, a sha wannan, a hau mota, a je nan, a je nan. A haka rayuwar ta ƙare, ana ta hada-hada kawai na yadda za a shirya jin daɗi, jin daɗi wajen kwanciya, jin daɗi wajen abin da za a ci, jin daɗi wajen abin da za a sa, jin daɗi wajen abin da za a hau. Duk haka rayuwar ta ƙare. A yi tashar holiya, a ɗebo makaɗa, abin da aka yi kenan rayuwar ta ƙare. Allah ka tsare mu.
آمين.
Na.
أولى لك فأولى. ثم أولى لك فأولى. أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى؟ ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى. أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Allah madaukake ce aula laka fa aula. Wannan halaka ta tabbata a kan shi. Duk wanda ya rayuwarsa ta zama irin wannan, duniya ya sa a gaba, babu ko oho game da lahira, mutuwa ta kwashe shi a wannan sifa. Allah ce wannan wahala ta same shi, halaka ce a kansa. Kuma Ita ce za ta ƙara ƙaruwa a kan shi. Thumma aula laka fa aula. Allah ya ce sannan wata halaka ta ƙara tabbata a kansa kuma ta ƙara tabbata. Wato wahala ne, wahala ce kan wahala, baƙin ciki ne kan baƙin ciki. Dan mutumin da ya rayuwarsa a duniya irin wancan ta hauragiya, ta buge-buge, ta magaru, da lallai ya jiga a kansa aiki. Allah ka tsare mu. A ya saboda insanu an yi turaka suna. To yanzu shi mutum yana tunanin ne a halicce shi, a kawo shi duniya kawai haka kawai ba wani manufa. Allah ce a wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. A cikin suratul Zariyat aya ta 56 abin da Allah ya ce kenan. A wata aya Allah ya ce ma khalaqnakum abathan, ba mun halicce ku wani haka kawai kawai halittar aka yi, kowa ya ji abin da ya ga dama. Sai a'a, akwai manufa. Yanzu misali ka kafa kamfani, sai ka ɗauki mutane aiki, ka ɗauke su ne kawai don su yi abin da suka dama a kamfanin? Eh, babu tsarin abin da za su yi? Eh, akwai tsarin abin da za su yi aiko? Za ka ɗauki mutum aiki naka kawai ka ce ka zo na ɗauke ka aiki, zan dinga biyan ka albashi, amma me zai? Babu abin da zai yi. Ai kowa ma zai kokonto ai ko? Saboda haka ba a kawo mutane duniya haka kawai babu manufa. Bisa shi ɗan adam haka yake tunanin a kawo shi duniya kawai babu ajanda, babu wani shaidu. A'a, Allah ce ba haka yake ba. Alam yakun nutfatan min mani yumna, da shi ba digon mani ba ne. Eh, Allah ya halicce shi. Thumma kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa, ya zama gudan jini, daga baya ya zama tsoka. Aka halicce shi. Duk wanda ya zama a banza ba manufa. Fa ja'ala minhu zawjaini adh-dhakara wal untha, Allah ya halicce su jinsi biyu, akwai maza akwai mata. Duk Allah halicci mutane haka kawai, a halicci maza a halicci mata, suna aure suna haihuwa, duk babu manufa. Allah shi a'a, alaysa bi dhalik, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyil mauta. Yanzu wanda yi wannan, ina wancan wanda yake cewa ba za a tashi mutum ba? Yanzu wanda yi wannan halitta daga digon mani zuwa gudan jini zuwa tsoka, shi ne za a ce ba zai iya sake tada matacce ba ya zama rayayye? Bala wa nahnu ala zalika min shahidin. Mu dai mun shaida cewa Allah zai tashi matacce sake raya shi. Ana so idan ka karanta wannan ayar ka ce bala, ka ce tabbas zai iya, zai iya. To Allah Maɗaukaki, mun imani za ka iya. Muna roƙon ka ɗauki rayuwarmu a cikin imani, ka tashe mu a cikin imani.
آمين.
Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.